بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، الحمد لله رب العالمين. Ci gaban karatun littafin Muhtarul Ahadith za a saurara daga inda muka kwana. Fata Allah ya mana muwafaka, ya mana jangora, insha Allah. Za mu tashi hadithi mai lamba 295. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah ta'ala ya qul, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki yana cewa, inni la'ahimmu bi ahli al-ardi azaban, ni ina himmatuwa da azaba ga mutanen duniya. Fa idza nazartu ila ummari buyuti, idan na yi duba zuwa ga masu raya ɗakuna na, masallatai kenan, kullun sallah, kullun sallah, kullun azkar, kullun karance karance na Qur'ani, in na yi duba zuwa gare su, wal mutahabbina fiye, da masu yin soyayya saboda ni, wal mustaghfirina bil ashar, da masu yin ko da masu neman gafara bil ashar, a daidai lokacin sahur, ƙarshen dare, sarabtu azabi anhum, sai in kautar da azaba ta gare su. Haka kenan wani na cin arzikin wani, wanda ake so a halakar din da an kalli masu wancan aiki kyakkyawa a ƙarshen dare, sai su ci arzikinsu su zauna lafiya. To Allah ƙara yawan salihai a unguwanmu da garuruwanmu da ƙasanmu baki ɗaya, mai ta cin arzikinsu kuma har a lahira insha Allah. Rawal Bayhaqi. Inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, yunzilul ma'unata, yana saukar da taimako, ala qadril ma'unati, bisa gwargwadon ɗawainiya, gwargwadon ɗawainiyarka, gwargwadon inda Allah zai dinga maka buɗi na alkhairi. Allah ka fattaha mana, ka buɗa mana, akwai ɗawainiyoyi ya Rabbi ya Rahman kama alimta. Wa yunzilu sabra, Allah yana saukar da haƙuri, ala qadril bala'i, bisa gwargwadon bala'i. Bala'i ba zai zo maka ba kai ta dariya ka ce yawwa Allah ƙaro wani. Kaga kenan haƙurin ya rinjayi bala'in a yawa, sai ya baka shi daidai bala'in. Haka ne, inna Allah ta'ala ya ghar, hakika Allah madaukakin sarki yana kishi. Wa innal mu'mina ya ghar, mu'mini shi ma yana kishi. Wa ghairatullah, kishin Allah, an ya atiyal mu'minu ma harrama Allah alai, mu'mini ya je ma abin da Allah ya haramta a gare shi. Sannan fa Allah zai gwada kishinsa. Allah kai mana afuwa, kai mana gafara. Innahu la yadkhulul jannata, hakika babu mai shiga aljanna, illa nafsun muslima. Wannan damiru sha'ani ne. Innahu, yanda al'amari yake, la yadkhulul jannata, babu mai shiga aljanna, illa nafsun muslimatun, sai rai musulma. Babu kafiri cikin aljanna ko alama. Rabbi tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin. Inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, la yu'ayyidu hadha ad-din, wallahi zai taimaki wannan addini, bir rajulil fajiri, da mutum wanda yake fajiri, tantiri, dan iska. Allah zai taimaki addininsa da shi ƙwarai da gaske. Yanzu wannan masallaci da muke cikinsa, abubuwan da ya idea ce ta Turawa wanda ba su jin ƙanshin musulunci ko kaɗan, ba sa son su ji ana hirar musulunci. Abubuwan da suka sa idea suka yi a nan cikin masallaci suna da yawa. In ma ba su suka yi ba, to su ne asali, su suka fara haskawa. Na gani microphone ɗin nan, mukabbiru saut, sun yi shi ne don ka kira sallah, don kai azkar, don kai kira'a, dan a cancare ai gwalangwalan, ai kiɗa, ai shegantaka, ko ba haka ba, ai tarurruka marasa fa'ida na duniya. Ba dan ku yi zikiri, ku yi ƙur'ani, ku yi kiran sallah, ku yi sallah da su ba, ba don haka aka yi su ba. Jirgi an yi shi ne don ka tafi ɗakin Allah. Abin da ya fi ƙarfinsu kawai, ƙwarai da gaske, abin da ya fi ƙarfinsu kawai, amma buƙatar su kawai a wasu abubuwan da su. To Allah mun gode. Innal arda, haƙiƙa ƙasa, latunadi kulla yaumin, wallahi tana kira a kullum, 70 marratan, sau 70, ya bani adama, ya ku yan adam, kulu ma shi'tum, ku ci abin da kuke so, ku ci abin da kuka so, washtahaitum, ku ci abin da kuka yi sha'awa. Allahu akbar. Fa wallah, na rantse da Allah, la'akulanna luhumakum, wallahi lallai zan ci namukanku, wa juludakum, da fatocinku.
Ku ci, ku yi ƙiba, ku yi dam, ku yi teɓa, jiki ya mulmul, za mu gauraya, zan sharɓa. Liyazu billah. Allah ka ba mu ikon cin halali. Allah ka ba mu ikon cin halali, mu taimaki bayanka mabukata irin yadda kake so, ya Rabbi ya Rahman. Allah kai mana rangwami, Allah kai mana tausayin ka, ya Rabbi ya Rahman ya Karim ya Arhamar Rahimin, ya Rabbi ya Allah. Rawahu al-Hakim. Innal haya'a wal iman, haƙiƙa kunya da imani, ƙurina jami'an, an gwama su baki ɗaya. Allah bai bada kyautar ɗaya hana ɗaya, baka imani amma baka da kunya, ya baka jin kunya amma baka da imani. A biyu Allah ke bada ko. Fa idza rufi'a ahaduhuma, idan an ɗauke ɗayan su, rufi'a al-akharu, amma ɗauke ɗayan, a tare suke ko da wani lokaci. Rawahul Hakim. Allah ka ƙara mana kunya da imani. Inna dina yusrun, haƙiƙa addinin Allah mai sauƙi ne. Walam yushadda dina ahadun, wani mutum ɗaya bai tsananta a addini ba, komai sai ya yi shi, komai sai ya yi, ya ce duk ayyukan umarni ya yi su kaka, farillai da nafilfili da sunnoni da mustahabbai duka, kuma kowa ya faranta mishi. Kai, ya ce ya siɗe komai kamar wani annabi. A illa galabahu, face sai ya rinjaye shi. Addini zai rinjaye ka, ba za ka iya ba, faɗi ne da shi, yawansa ya isa, ka yi dai abin da za ka iya. Fasaddidu, ku lazimci daidai. Na duba kamus, na duba fassarorin malamai magabata masu ta'alifai yadda suka fassara fasaddidu, ai ilzimus sadad, ku lazimci daidai, duk inda daidai take to ku makale mata, shine fasaddidu, daga sadadu, as-sadadu daidai kenan. Idan daidai ta yi wahala fa, sai manzon Allah ya ce wa qaribu, ku kusanci daidai. Wani lokaci daidai din tana wahala, to ka ɗan yi kusa da ita, kakka matse maɓanna. Wa qaribu, ku yi kusa da daidai. Wa abshiru, ku yi albishara. Wasta'inu, ku nemi taimakon Allah, bil ghadwati, da safiya, war rauhati, da yammaci. Kullum da safe kafin ka shiga hidindimunka, ka ɗan zauna ka nemi taimakon Allah, kai kira a Qur'ani ko hizbi ne, juz'i ɗaya kenan, kai istighfari, salati, hailala, la haula wala quwwata, hasbunallah, ka nemi alkhairan Allah, ka nemi kariya Allah daga fitintunu. Yamma ta yi, kai haka. Wa shay'in min ad-duljati, da wani abu na ƙarshen dare. Ƙarshen dare ma ka ai ba ka lokacin Allah ke barar rahamar shi, yake tambaya wa ke son abu kaza in bashi, wa ke son abu kaza in bashi. A same ka lokacin zaune ka harɗe ka yi magiya ga Allah. Rawahul Bukhari. Inna Allah, haƙiƙa Allah, katabal hasanati, ya rubuta ladaddaki ga masu aikin alkhairi, wasai'ati, ya rubuta zunubai ga masu mugun aiki. Thumma bayyana zalika, sannan ya yi bayanin wannan daki-daki. Faman hamma bi hasanatin, wanda ya himmatu da yin kyakkyawan aiki, falam ya'malha, bai samu aikatawa ba, katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamilatan, Allah ya rubuta masa lada cikakkiya a wurinsa. Allahu akbar, saboda zuciya ta kulla alkhairi. Fa in huwa hamma biha, idan shi ya himmatu da yin kyakkyawan aiki, fa amilaha, ya samu damar aikatawa, katabaha Allahu indahu ashara hasanatin, Allah zai rubuta masa lada 10, ila 700 dhifin, har zuwa ninki 700, ila adhafin kathira, har zuwa ninke-ninke da yawa, gwargwadon ikhlasinsa da tsarkin zuciyarsa. Wa man hamma bi sayyi'atin, wanda ya himmatu da yin mummunan aiki, falam ya'malha, sai bai aikata ba, tsoron Allah ya zo mishi, aka yi mai fada ko ya makansa fada, amma fada ya himmatu ko ba, katabaha Allahu indahu hasanatan kamilatan, Allah ya rubuta masa lada cikakkiya a wurinsa. Fa in huwa hamma biha, idan shi ya himmatu da mummunan aiki, fa amilaha, ya samu damar aikatawa, a azan Allah, katabaha Allahu alaihi sayyi'atan wahidatan, Allah ya rubuta masa zunubi guda ɗaya a kansa. Akhrajahu Muslim. To ina jin sai mu kwana a nan, za mu tashi hadisi mai lamba 303. Allah ya mana muwafaka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyil karim. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. ما شاء الله. السلام عليكم.